Mu duba zato tsakanin mata da miji.
Na'am.
To.
Zato tsakanin mata da miji, wannan asuwa kenan, in ji Balarabe. Wannan mugun zato kenan. In dai har zato ya zo ya shiga tsakanin mata da miji, ba za su taba samun kwanciyar hankali ba. Mace na zaton mijinta, miji kuma yana zaton matan shi ko yana zarginta. Wannan abin bai kawo zaman lafiya. Yawanci shi kan mace, miji ya aje phone, sai ta je tana bincike cikin phone. Me yake nema cikin phone? Me kike nema cikin phone? Wannan miji kuma shi yana bincika cikin phone matan shi. Wannan abu duka yana kawo zargi. Inda dai kan banza ne, me yasa zai bincika phone shi? Ita kuma me yasa za ta bincike phone ta? Zargi kenan ya shiga tsakanin su. In ba ka ba, sai ya aje phone shi ya je ko ina, hankalin shi kwance. Ke ma ki aje phone ki je ko ina, hankalin ki kwance. Bai da wani ma, bai kamata ma tsakanin mata da miji ma akwai wani secret number ma da ake sa ma phone ba. Ya kamata a bar phone nan free, tunda kowa na da free, hankalin shi na kwance.
Eh, ajiya.
Amma yawanci, na'am.
Kina magana.
Yawanci sai ga kamar ana ta check phone namiji. Wani ya ba matan, ya ba yara su yi wasa da phone, sai mata ta fisge phone da su buga game. Da yayi haka, sai mata ta fisge phone tana dubawa. In kika duba, ke ranki zai bata, especially mata masu bincikan phone mazajen su. Namiji shi yana da free ya aure mata inda ya iya, ya yi aure mata biyu, uku, huɗu. Shi yasa kina duban cikin phone shi, la'alla za ki ga abin da ranki zai bata. Kuma da shi hakkin shi ne, da ya kamata inda yana da shi, yana da iko, zai yi auren biyu da uku da huɗu. Yasa dubawan kin nan bai hana shi. To amma namiji kuma mai bincika ma matan shi, me shi yake nema? Domin mata miji ɗaya da mu yi mu aura, me yake nema? Inda yana bincika ne, yana ni yana wato yana zatonta dai da wani sharri, kin ga kaman babba ne, ita za ta iya ta suing shi, shi bai iya suing ta. Domin me? Shi nashi yana da free, ya aure huɗu. Amma ita nan yayi zatonta ko yayi zarginta kamar tana da wani namiji, kamata yayi ta san da za ta yi.